Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Bayanai daga jihar Nasarawa a arewacin Najeriya sun ce zanga-zanga ta barke a garin Lafiya. Za mu je kuma Burkina Faso, inda hukumomin ƙasar suka sanar da murkushe wani yunkurin juyin mulki a wannan mako. Za ku cewa kuma manyan 'yan takara a zaɓen ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo su uku kenan sun buƙaci zanga-zanga. Sai a biyo mu, muna ɗauke da labaran wasanni da kuma sharhin jaridu. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya da farko, bayanai daga jihar Nasarawa a arewacin Najeriya sun ce zanga-zanga ta ɓarke a garin Lafiya kan hukuncin kotun koli da ta tabbatarwa da gwamna Abdullahi Sule kujerar sa da ya lashe a zaɓen watan Maris na shekara ta 2023. Kujerun gwamnoni biyar dai ne aka sa ran kotun kolin Najeriya za ta fayyace makomarsu a wannan Juma'a, inda kawo yanzu ta tabbatar da nasarar gwamna Uba Sani na Kaduna, yayin da ta ɗage hukuncin kan zaɓen Rivers. Wasu masu ruwa da tsaki a siyasar Najeriya sun yi tsokaci kan hukunce-hukuncen kotun koli, ciki har da ma na kwanakin baya, kamar yadda za a ji a wannan rahoto da Nura Ado Suleiman ya haɗa mana.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda kotun kolin ƙasar take fayyace makomar kararrakin zaɓen kujerun gwamnonin da aka gabatar mata, inda wasu ke yabawa, wasu kuma ke cewa sharar masallaci aka ki amma dole aka koma ta kasuwa. Mustapha Mai Royal guda ne daga cikin masu fada aji a jam'iyyar PDP.
Idan yau wanda yake shugabantar ka ya saba ma, to gobe ranar zaɓe in ta zo ka canja shi, shine dimokuraɗiyya. Don haka mu a matsayin mu wannan nasara ta dole ce suka bayar, ba don suna so ba su alƙalan kotun koli, kuma ba ma yaba musu.
Shi kuwa Adamu Aliyu Sha'ibu na jam'iyyar APC cewa ya yi lokaci zai fayyace gaskiyar zargin da suke yi.
Wannan hukunci mu dai mun kalle shi a wani abu da Allah ya kadarta. Sannan yawa 'yan jam'iyyar mu suna kallon abun akan wani agreement aka yi na kan cewa za su dawo cikin jam'iyyar, amma dai lokaci alƙali ne, lokaci zai tabbatar mana da wannan al'amari.
To ko yaya masu fashin baki kan siyasa a Najeriya ke kallon rawar da kotun kolin ƙasar ke takawa? Dr. Bibi Faruk masani ne a wannan fanni da ke tsangayar kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja.
To, za a iya cewa alhamdulillahi ta wani halin. To amma yawancin wanda suka dawo din, wanda dama har sun samu sun wata 7 akan kujera ne, da kuma a Najeriya idan ka samu ƙarfin damar daɗewa akan kujera, to yana da wahala guguwa ta zo ta kawar da kai a gaskiya.
Ba a kushe ba, ba kuma a zake wajen yabo ba.
Yawwa eh.
A ɗazun nan ne dai kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe da takwaransa na Kebbi Nasir Idris, dukkaninsu a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Nura Ado Suleiman, a gaishe ka. Gwamnatin Najeriya da ta baiwa wasu kamfanoni guda 13 lasisin samar da wutar lantarki a cikin ƙasar domin inganta harkar wadda ke fuskantar ɗimbin matsaloli. An dai kwashe sama da shekaru 30 ana zuba biliyoyin nerori a harkar samar da wutar ba tare da cin galaba ba. Tsohon shugaban hukumar kula da makamashi ta Najeriya, Farfesa Abubakar Sani Sambo, ya yi mana tsokaci akan wannan sabon yunkuri.
Hukumar kula da lantarki ta ƙasa da ta ba da lasisi 13 ga kamfanonuka daban-daban abu ne mai kyau. Idan aka aiwatar da lasisin, aka gina waɗannan na'urori da kuma tashoshin lantarki, abu ne wanda zai yi kyau sosai, zai ƙara bunƙasa harkar lantarki a ƙasa. Zai kasance kamar waɗanda suka riga suka samu lasisi tuntuni, wato an musu kishiyoyi kenan, ta yadda za su miƙe tsaye su farka daga baccin da suke yi. Yanzu kamfanin da suka samu lasi ɗin za su je su nemo kuɗi daga bankuna. Alal haƙiƙa a baya kamfanonuka da yawa da suka samu lasi, su bankuna ba su ba su lamunin da suke buƙata ba. So saboda haka fatar da irin muke yi shine yadda ƙasa ta yunƙuro gabaki ɗaya take daɗa kula da harkar lantarki, abu ne wanda zai sa bankuna su ga cewa harkar lantarki abu ne wanda zai iya zama musu mai riba.
Tsohon shugaban hukumar kula da makamashi a Najeriya kenan, Farfesa Abubakar Sani Sambo. Daga Najeriya sai mu leƙa a ƙasa makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, inda sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula a wannan ƙasa suka bayyana cewa nan da ba da jimawa ba hulɗar soji da suka cima da ƙasar Rasha za ta fara aiki. Wannan kwana zuwa ne bayan ziyarar da Firaministan ƙasar ta Nijar, Muhammad Ali Lamine Zeine, ya jagoranta zuwa ƙasar Rasha. Ministan tsaron ƙasar Salifou Mody ya yi bayani dangane da ci gaban da aka samu kamar haka.
Les choses vont vite. Nous avions au préalable eu
Abubuwa na tafiya cikin gaugawa. A matakin farko mun samu damar yin ganawa da Da dama a birnin Yamai, mun kuma kammala shirin a nan Moscow. Nan kuma ba da jimawa ba, a cikin tsarin matakan ƙarfafa dakarunmu, ayyuka za su fara.
Renforcement des capacités de nos forces, les activités vont démarrer.
Salifu Modi kenan, ministan tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar. A Burkina Faso, gwamnatin sojan ƙasar ta sanar da murƙushe yunkurin juyin mulki, inda aka sanar da kama wasu daga cikin sojoji da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Ana zargin wasu daga cikin ƙasar haɗe da ƙungiyoyin fararen hula da ƙoƙarin haifar da rudani. Mai magana da yawun gwamnati ya tabbatar da kama sojoji da fararen hula da dama da ke da hannu a wannan yunkuri. Bincike na tafiya a kai biyo bayan kama Laftana Kanar Evrard Somda, tsohon babban hafsan tsaron ƙasar, da kuma Prosper Basole da ɗan kasuwa Muhammadu Bonkoungou da kuma wasu sojoji da dama a ƙasar ta Burkina Faso. A Saliyo, an gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma bisa zarginsa da hannu a hargitsi da haifar da ya faru a ƙasar ranar 26 ga watan Nuwamba, wanda gwamnati ta bayyana a matsayin yunkurin kifar da gwamnati. Sai dai rahotanni daga wannan ƙasa na bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar ya bar ofishinsa a yau Juma'a zuwa wata ƙasa ta Afirka ta Yamma. Inda rahotanni da ke shigo mana yanzu na bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma mai shekaru 70 ya samu izini daga kotuna a ranar Laraba da ta gabata na tafiya Najeriya na tsawon watanni 3 domin samun magani. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Manyan 'yan takara, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kenan a zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana. 'Yan takarar su uku sun buƙaci zanga-zanga gobe Asabar domin nuna rashin amincewa da nasarar zaɓen shugaba Felix Tshisekedi, wanda za a rantsar domin yin wa'adi na biyu. 'Yan takarar sun haɗa da Moise Katumbi da kuma Martin Fayulu. Gari abin da Moise Katumbi ke cewa.
Ba ni da hurumin ɗaukar mataki. Za mu iya haɗuwa da sauran abokanan ƙawance. A zaman da muke yanzu, ba mu da niyyar aiki da wani majalisar dokoki. Nan ba da jimawa ba za mu iya haɗuwa da niyyar sanar da matsayinmu a hukumance.
Ɗaya daga cikin 'yan takara kenan, Moise Katumbi, wanda ya bayyana adawar su biyo bayan wannan nasara ta Felix Tshisekedi a wani sabon wa'adi na biyu. Shugabannin ƙasashe da ke gabacin Afirka a ƙarshen ƙungiyar IGAD na ci gaba da lalubo hanyar sasanta rikici da ke gudana tsakanin Sudan da Habasha da kuma Masar, inda Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto a kai.
Taron sasanta rikicin ya samu halartar shugabannin ƙasashe da dama, amma ban da shugaban gwamnatin sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda ya watsi da taron. Shugaban ƙasar Uganda mai masaukin baƙi, Yoweri Museveni, ya yi tsokaci akan matsalar kamar haka.
The war in Sudan, we describe it as an unjust war.
Muna bayyana yaƙin Sudan a matsayin wanda babu adalci a cikinsa. Mu masu fafutukar 'yancin bil'adama muna fargabar irin take haƙƙin bil'adaman da ake a ciki. Lokacin da muke yaƙi da mulkin mallaka, wannan ya zama haramtaccen yaƙi, saboda muna yaƙin neman adalci ne, kuma babu hanyar da za mu samu sai ta hakan.
Ministan harkokin wajen Djibouti, Mahmud Ali Yusuf, ya ce suna matuƙar damuwa da halin da ake ciki.
Saboda matuƙar damuwa da abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan tsakanin Jamhuriyar Habasha da Jamhuriyar Somaliya, mun jaddada muhimmancin mutunta 'yancin kowace ƙasa, ciki har da Somaliya, kuma duk wani mataki sai ya samu amincewar gwamnatin Somaliya.
Ya zuwa yanzu dai babu matsayin da taron ya cimma.
A gaida Nasiruddin Muhammad. Kada kuma ta kuna tare sashen Hausa na Radio Faransa International. Za ku iya bibiyar labaran namu da kuma bin yadda abubuwa ke tafiya a shafinmu na Facebook da kuma sauran shafukan sada zumunta. A ƙasar Morocco, Sarki Muhammad na shida ya yi kira a yayin bikin cika shekaru 60 da kafa majalisar dokoki da kafa wasu dokoki da nufin tilasta wa 'yan ƙasar da kuma waɗanda ke da guraben shugabancin bin ƙa'idoji da suka jibanci da'a ga majalisun dokokin ƙasar biyu, ciki sabuwar majalisa da aka zaɓa a shekara ta 2021. Rahotanni a ƙasar na nuni cewa a yau an kama wasu daga cikin mataimaka 15 da kotun tsarin mulkin ƙasar ta kora daga aiki. Ana tuhumar su da cin hanci da rashawa, almuzaranci da dukiyar jama'a, fyaɗe. Da dama daga cikin 'yan siyasar ƙasar na daga cikin mutanen da ake zargi da aikata irin waɗannan laifuka. Magajin gari kuma shugabannin ƙananan hukumomi da wasu mambobi yanzu haka na fuskantar tuhuma daga kotuna. A ƙasar Kenya, an gurfanar da Paul Mackenzie a gaban kuli'a bisa tuhumarsa da laifuka da suka saba wa dokar yaƙi da ta'addanci da al'amarin biyo bayan gawaki da aka sama.
Daga cikin mabiya wannan ɗarika. An gabatar da fasto na coci mai suna International Church of God a jiya Alhamis 18 ga wannan watan a gaban kotun Shanzu da ke Mombasa. A watan Afrilu dai, kamar yadda aka ji da farko, an gano wani makeken kabari ɗauke da cike da gawaki inda wanda ya kumshi mabiya wannan coci. Wannan dai fasto yanzu haka ya yi bayanin cewa ba shi da laifi a kai, sai dai kotu ta buƙaci a zurfafa bincike domin tabbatar da wannan tuhuma. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. To madalla, kamar yadda dai aka ji da farko, muna ƙasar Cote d'Ivoire yanzu haka inda labarai ke gudana dangane da gasar cin kofin Afirka. Azima Bashir Aminu, barka da shigowa.
Barka ka dai, Abdullahi. A wasannin da suka gudana yau ɗin nan, Cape ta sake faɗaɗa nasarar ta bayan doke Mozambique da ƙwallaye 3-0.
Nawa?
Eh, 3-0. Nasarar ta tabbatar da ita a matsayin jagorar rukuninta na ba wanda ta fara jagoranta tun daga wasanta na farko lokacin da ta doke Ghana kenan da ƙwallaye 2-1. To muna tare da abokin aiki Dura Ado Suleiman wanda za mu tattauna dangane da wannan nasara ta ita Cape da kuma ƙalubalen da ke tattare da wannan rukuni.
Tambayar da bani ke sani masa kafin mu je ga ƙwallon da aka yi. Ka kalli wasa da aka yi tsakanin Najeriya da ƙungiyar ƙwallon kafar Cote d'Ivoire mai masaukin baki a gurguje. Ka san mutane sun yi ta ce ku ce akai. Ya ka ganin na wasa?
Eh to ai dama shi babban wasa ya gaji haka, a duk lokacin da za ka ga manya sun haɗu dole dai sai an samu wanda zai yi nasara a tsakani ko kuma a tashi can jaras. To Najeriya dama an fi tunanin masu fashin baki irin wannan wasa ta fi ba da mamaki, ko da a ce bata zage ta buga ƙwallo ba sai ga ta samu sa'a. To dangane da wasan Cape Verde, Azima da Abdullahi, wannan wasa wani abu da ya kayatar shine yadda 'yan wasan ƙasar ta Cape Verde, duk da cewa kusan bakuwa ce
a kaga ana ganin ma kamar nasarar ta a kan Ghana kamar kawai ta dai ci sa'a ne, sa'a ta taka.
Yawa
to sai kuma gashi ta ƙara maimaita.
Yawa, akwai salon wasa da za ka gani 'yan wasa da muke kallo a ƙungiyoyin ƙwallon kafa na nahiyar Turai wanda za ka ga ana gwada raga daga wajen fili, za a ce bugun falan ɗaya yayin da ake cikin wasa, ba wai an samu wannan damar ba. To kusan za ki ga ƙwallayen su biyu da suka ci da irin wannan salon ne. To wannan yake nuna cewar kusan kowace ƙasa a nahiyar Afirka yanzu ta tara ƙwararru wanda za ka yi mamaki idan ka laluba sai ka ji su a wasu fitattun ƙungiyoyi a ƙasashe na nahiyar Turai. Eh haka. To yanzu dai haka Cape Verde ɗin ke jagorantar wato rukunin da ke ciki na biyu da maki 6, sai Masar ke biye da ita wanda tana cikin tsaka mai wuya ita da Ghana kenan. Masar na da maki 2, Ghana na da maki 1.
Kuma kaga komai zai iya faruwa fa a wasan su na nan gaba, saboda kowace za ta iya ficewa daga gasar kuma za ta iya tabbata a
cikin waɗannan ƙungiyoyi. Kowace daga cikin su yanzu dole sai ta nemi ta yi nasara domin
dole za ta yi wasa ne tukur a haɗuwar su ta gaba domin samun damar ci gaba.
To kuma kin san wani wasa da zai ƙara ɗaukar hankali shine fafatawar da za a yi a tsakanin Senegal da Kamaru, wanda komai zai iya faruwa. Kwarai kuwa, domin idan Senegal ta yi wasa Kamaru za ta iya batarwa, kuma muddin ta samu zamiya a wannan wasan to gaba ba a san abin da zai faru ba.
Ka san kuma ita Kamarun za ta so ta jajirce a wannan karawar ganin yadda ta sha kayi a wasanta na farko, ko ce ta yi canji rasa wasanta na farko.
Wani abin lura kuma, kada kuma ta Azima, na ga masu sharhi sun mai da hankali kan yadda alƙalai suka tafi da wasannin farko, ba a samu in ce irin yadda aka yi ta fuskanta a 'yan shekarun da suka gabata cewa ko alƙali ya samu kuskure. Ya kuke kallon waɗannan?
To alƙalan wasannin ita wannan gasa dai suna aiki tukuru wajen ganin cewa ba a samu kuskure ba kamar yadda muke gani a manyan gasanni na ƙasa da ƙasa. Sai dai wani abu da ya fi jan hankalin mutane a ita wannan gasa ta AFCON shine ƙarancin masu kallon ita wasa.
Wasu sun ce tikitin sun ɗan yi tsada.
Haka masu fashin baki suka yi.
Ka san baya ga tsadar tikiti akwai waɗanda suke rige-rige wajen tun kafin a fara gasar a yi amfani a shiga shafukan yanar gizo a sai tikitin saboda su ɗora nasu ɗan ribar
su ƙara riba. Wannan matsala ce da a kusan kowace gasa ana samun ta. To ina tunanin anan zamu dakata. Nura, godiya.
Azima Bashir Aminu, Nura Ado Suleiman, a gashe ku.
Shirin wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, ga shirin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To madalla, barka da ƙoƙari. Daga ƙasar Madagascar sharhin jaridun na yau zai soma da jaridar Tribune. Ta rawaito cewa a yayin da ƙasar ta sanar da batun shirin su fitar da aƙalla tan 15 na zinare kowace shekara da kwatankwacin kuɗinsa ya kai dala miliyan 900. Majalisar Ministocin Madagascar ta kuma sanar da batun shirin gina cibiyar tace zinare a ƙasar. Jaridar Tribune ta kuma ce a bisa dole gwamnatin Madagascar ta dakatar da aikin fitar da zinare zuwa wasu ƙasashe tsakanin watan Satumban shekarar 2020 zuwa 2022 da nufin rage matsalolin fasakabri da ƙin mayar da kuɗaɗen waje da ake samu ta wannan fanni. Daga bisani aka ci gaba da fitarwa bayan lafta jerin takunkumai don tsaftace harkar. To sai Malaysia da jaridar Star ta ruwaito cewa hukumomin ƙasar sun tsare akalla ma'aikata 'yan ƙasashen waje 23 da ke aiki a ƙasar ba tare da takardar izinin yin aiki ba. Jaridar ta kuma ce daraktan hukumar shige da fice na yankin Johor, Baharuddin Tahir, ya ce da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin jiya Alhamis aka yi kaman, kuma waɗanda suka shiga hannu mata ne zalla masu shekaru tsakanin 21 da 42 kuma 'yan asalin ƙasashen Vietnam da Indonesia. To daga nan za mu leƙa Jamhuriyar Kamaru da jaridar Mimi Info ta ruwaito batun wani bincike da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi bayani a kai dangane da yawan mutanen da ke shan tabar sigari a duniya, inda ta ce a shekarar 2022 adadin masu ta'ammali da taba ya ragu. Jaridar ta kuma ce yayin taron da aka gudanar a birnin Geneva, daraktan inganta lafiya a hukumar Dr. Rudiger Krech ya ce saɓanin shekarar 2000 da a cikin kowane mutum biyar ake samun mutum ɗaya da ke zuƙar tabar sigari, a shekarar 2022 adadin ya ragu, inda a cikin kowane mutum biyar mutum ɗaya ake samu da wannan hali. To daga nan sai tarayyar Najeriya, inda akasari jaridun ƙasar suka yi tsokaci game da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Jaridar Punch ta ruwaito masu ruwa da tsaki a sassan ƙasar sun buƙaci gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakan kawo ƙarshen sace-sacen bayan Allah da ya sake kunno kai a baya-bayan nan. Jaridar Punch ta ce daga cikin waɗanda suka ja hankalin gwamnatin Najeriya akwai gwamnonin yankin kudu maso kudancin ƙasar da majalisar koli ta harkokin shari'ar musulunci da mazaunan yankin da matsalar ta shafa da kuma ƙungiyar ɗaliban makarantu a Najeriya. To da jaridar Daily Trust a Najeriya za mu karkare da ta yi sharhi kan halin da ake ciki a kasuwannin canji a ƙasar, inda ta ce yanzu haka darajar naira ta sake faɗuwa, domin ko a jiya Alhamis ana canza kowane dala ɗaya a kasuwar bayan fage akan naira 1,355. To abin da ya sawwaka kenan, godiya nake.
Zainab Ibrahim, a gashe ki. Labaran a jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin addinin musulunci na yunkurin karɓe gwagwarmayar neman cikakken 'yanci daga sabbin hukuntan soji ke son ɗorawa a ƙasar. Tuni wasu fitattun malamai suka nemi soke tsarin raba shugabanci da addini tare da ƙarfafa dokokin masu yaƙi da ɗabi'u da suka saba wa addini. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Har zuwa lokacin da aka kifar da zababbiyar gwamnatin Muhammad Bazoum, ƙungiyoyin addinin Islama a jamhuriyar Nijar na ƙarƙashin tsatsauran dokokin ma'aikatar ministan harkokin cikin gida wadda ke taka tsantsan kansu gudun kada su je su kaucewa hanya. Sabuwar tafiyar neman 'yancin da hukumomin sojoji suka ɗora ƙasar a kai ta janyo hankulan ƙungiyoyin addini waɗanda ke son yaɗa manufofinsu a sha'anin shugabanci. Abubakar Hamadu, wani malamin addini, ya bayyana mana dalilansa a kai.
Akwai caca, akwai san giya, akwai zina. Mun diba kamar an musulmai ne ga yin su. Allah ne ya hana yi waɗannan duka. Don mu yi wannan bai ciyarwa. Mun sancen da nasaru suna so su bata muna. Mu ma mu samu kanmu, mu yi musulmancin mu, su su yi nasu.
Ranar 14 ga watan nan na Janairu, a taron addu'o'in da suka yi a jihar Tawa, ƙungiyoyin addini sun buƙaci sojojin da ke riƙe da mulki da su soke batun raba addini da sha'anin shugabanci. Malam Mahmudu Sani, jagora a gamayyar ƙungiyoyin addinin Islama, ya yi tsokaci a kai kamar haka.
Buɗe baki a ce Nijar babu addini, kalmomi na waɗanda ba su da daɗi. Wato har wasu waɗanda suke maɗigo da luwaɗi Da gurgusuwa da kujerarsu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kaga wanda za a yi ƙoƙari a ɗebe, domin abubuwa na waɗanda suke jawo hushin Allah, kuma bala'i ne na ƙarshe, bala'i ne babba.
Tuni dai wannan batu ya haifar da zazzafar muhawara a cikin al'ummar wannan ƙasar.
Yadda malamai suke so na ta su cikin mulkin nan, wannan na muke aljanna nan da aka nema ba samun cikin walwala.
Ko cikin Kirista in ka tsaya ka diba, wasu suwa da nasu tsari wanda suka biya ba su yarda da maɗigon ba, abin da su ma suka biya a Annabi Isa ya hodi.
Ina da ra'ayin ƙasa zance addini da tahiyar da aka yi, gaskiya irin abubuwan da aka aikata na alfasha a hana shi.
Kashi 99 na al'ummar Nijar, su miliyan 26, musulmai ne, saboda haka batun addini na da matuƙar mahimmanci a yanayin zamantakewar al'ummar ƙasar da ke yammacin nahiyar Afirka. Malam Abbas Yahaya, masani kan harkar da ta shafi sha'anin addinai, na ganin da wuya ƙungiyoyin su iya cimma burin da suka sa a gaba.
Idan kuka zo a cikin ƙasarku akwai musulmi, akwai kirista, akwai Yahudawa, to ba za ku cewa ba tunda ku musulmi kuke riƙe da daula dole kowane sai ya bar addinin shi ya komo a cikin addinin musulunci. A'a, shari'a tana da kyau, amma ba ta yi haka kai tsaye a zubo ta bisa ga mutane wanda ba su ma san addinin ba, ba su san dokar shi ba.
A jamhuriyar Nijar, babban taron ƙasa na shekarar 1991 shine gimshikin kafuwar tsarin dimokuraɗiyya, shine kuma ya baiwa ƙungiyoyin addini damar gudanar da harkokinsu. A cewar Sani Alhaji Gambo, masanin harkar siyasa a jami'ar André Salifou, a irin wannan yanayin zaɓi biyu ya rage wa sabbin mahukuntan ƙasar.
Ne mai sarƙaƙiya. Kin amsar shi ya zamanto jamhuriyar Nijar ta yi hannun riga da al'adarta, da amsar shi kuma yana nihin juya baya ga wasu dokoki na ƙasa da ƙasa da ta jamhuriyar Nijar ta sanya ma hannu.
A cikin galibin shawarwarin ƙarshen tarukan jihohi da ke ci gaba da wakana a ƙasar, ɓangarori daban-daban na jama'ar ƙasar sun yi watsi da tsarin shugabancin siyasa a yadda yake a yanzu. Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya umarci kwamandodin tsaron ƙasar da sauran jami'ansa da su yi duk abin da ya kamata domin zakulo 'yan ta'addan da ke neman tada zaune tsaye a ciki da wajen birnin Abuja, babban birnin tarayya kenan. Wannan ya biyo bayan karuwar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da ake ci gaba da samu, musamman a yankin na Abuja. To dangane da wannan matsala, wakilinmu da ke Abuja Muhammad Kabir Yusuf ya tattauna da ministan tsaro Abubakar Badaru, ga kuma yadda zanta ta gudana.
Minista, mai gwamnati ke yi ne? Jama'a na cewa gwamnati ta sa ido, 'yan ta'adda masu neman kuɗin fansa na neman ƙwace birnin Abuja.
Ba sa neman ƙwace birni. In ka duba ƙwaryar Abuja, ai babu matsala. Matsalolin nan da suke faruwa da ake cewa Abuja, a yawanci a Buhari ne da gefen gari wanda yake da boda da Kaduna da Niger. Saboda iya ayyukan da muke yi na kora bandits ɗin da barayin arewa masa yamma da arewa ta tsakiya, wannan ya sa su suke ta ƙaura suna ta guje-guje. Shugaban ƙasa ya kira mu tare da duka shugabannin tsaro, ya kuma ce lalle lalle a je a tsaye da wannan abu, kuma ana nan an sa kaimi da wayanda suke Zamfara da Borno za su gaya muku yanzu fatattakar su wayannan terrorists ake da bandits da ake yi. To wannan zai ci gaba, kuma zai ci gaba cikin ƙarfi, kuma inda ba a tara ba za a tare su rasa wurin gudu.
Kuna cewa kar jama'a su ba da kuɗin fansa, to amma kuma mutane na kallon ana kashe 'ya'yansu da matansu. Me yasa za ku hana su ba da kuɗin fansa?
Dokar Najeriya, kamar yadda kuka sani, ta hana a bayar, amma babban ma abin da yake da matsala shine a tafi cikin kafafen sadarwa da na yada labarai ana neman gudunmawa, har a zo a rinka tara kuɗi a ce an biya. Kaga kuma wannan bai tsari ba, kuma matsala yake daɗa jawowa, kamar yadda kuka gani a wannan magana ɗaya ta Abuja, da sun ce a ba su miliyan 60. Daga baya da suka ji an fara tara kuɗi har da inda aka haɗa miliyan 50 ma gaba ɗaya, suka fasa, suka ƙara kuɗin. Wannan yasa har suka je suka kashe yarinya guda ɗaya. So na tabbatar da cewa wannan talla da ake ta neman kuɗi da kuma kuɗin biyan kuɗin fansa ba ta da amfani, kuma ya kamata mutane su tsaye da wannan abin, domin ba zai taimake su ba, ba zai taimaki iyalin da aka sace ba.
Kuma gwamnati ba ta amfani da fasahar zamani wajen gano inda barayin nan suke. Me za ka ce a kai?
To abubuwa biyu ne. Idan ka gano inda mutanen nan suke, idan kuma da su barayin da makamai a ciki, sai ka bi a sannu, kar ka je garin kuɓutar da wanda aka sace kuma halaka shi.
Sannan kamar yadda kullum nake faɗa, matsalar nan ta sari kano ce. An tare nan, an tare can, amma suna ɗan gefe ɗaya da za su ga wani abu ya ba mutane a wurin su sauri su cutar da mutane, su raba su gudu daji. Amma muna bin su, muna fatattakar su, da yardar Ubangiji za a sami sauƙi akan wannan lamarin. Sanin kanku ne, a 'yan tsakanin nan an kashe manya-manyan 'yan ta'adda wanda an daɗe ba a kashe irin wayannan masu girman su ba, kuma za mu ci gaba da wannan har sai mun karasar da wannan abin da yardar Allah cikin lokaci.
Ta mun gode da wannan dama da kaba gidan Faransa ya tattauna.